شفينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da sake dawa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gebe, wanda yake kan titin tsohon gidan Duwan a wannan birni na Kano, domin ci gaba da ayyukan alkhairi. Na daga ciki karanta littafin Khuluqul Mu'mini, littafin da yake karantar da mu kyawawan ɗabi'o'in da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'antu da su. Muna roƙon Allah ya yi muna buɗe, ya samu dace. Muna cikin kyakkyawar ɗabi'a ta 17, ɗabi'a ta alkaramu, wato karamci, wanda tana nufin kyauta da taimako da sadaka da agaji. Wannan ɗabi'a mun yi karatu ɗaya a ciki ko? Ko biyu? Mun yi darasi biyu a ciki. Za mu tashi wasu baitoci na Imam Suyuti, amma sai mun ɗan ɗaga sama kaɗan. Inda malai yake cewa wal infaqu fi sabilillah, shahi na 251 ko? Ba mu ambaci tarihi ba. Yau muna 14 ga watan Jumada Sani, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 11 miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2025. Malam ya ce wal infaqu fi sabilillah, an ga wurin ko? Wal infaqu, ciyar da dukiya, fi sabilillah, a hanyoyin alkhairi waɗanda sun ka shahi tsakanin bawa da bawa, don taimaka ma talakawa, miskinai, marayu, gajiyayyu, sauran mabukata, ko tsakanin bawa da Allah kamar gina masallaci, makaranta, sauran ayyukan alkhairi. Yin hakan miftahu, mabuɗi ne, min mafatihil janna, daga cikin mabuɗanyan aljanna. Dukkan mutumin da yake ɗibar dukiyarsa yana ciyarwa a hanyoyin da muka ambata, to kamar yana buɗe ma kansa aljanna ne tun daga nan duniya. Idan ya zo gobe lahira zai iske ta buɗaɗɗa, shiga ɗaya zai. Ashe dukkan mutumin da Ubangiji Allah ya yalwata masa arzikinsa, bai kuntata masa arzikinsa ba, to kamar an buɗe, an bashi mabuɗin aljanna ne. Allah ka ba mu. Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, a hanyoyin alkhairi, thumma la yutbi'una ma anfaqu, sannan ba su bibiyar abin da sun ka ciyar mannan, suna yin gori, wala adan, kuma ba su cutar da waɗanda sun ka ɗauka sun ka ba, ba su yi musu gori, ba su yi musu waɗe. Sannan dukkan abin da yake na cuta ne ba su yi ma waɗanda suke ɗauka suna ba, saboda suna ganin suna ƙasa gare su, sai su yi musu jan rai, sannan su ɗauka su ba su, ko su yi musu miyagun maganganu, ko kuma bayan an ba su a goranta musu, duk ba su yi musu wannan. Su dai suna ɗaukar dukiya su ba su, kuma suna ba su don Allah. Sai Allah ya ce to masu irin wannan ɗabi'a lahum ajruhum, lahum ajruhum, suna da ladarsu, ma'ana sakamakon abin da sun ka ciyar, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, yana can yana renon abin da sun ka ciyar, kamar yadda bayani ya gabata. Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, tsoron da ake samu ranar mutuwa, saboda me? Inda zaka baka san yaya yake ba. Dukkaninmu nan muna jin tsoron mutuwa saboda abin da kan biyo baya bayan mutuwa, kwanciyar kabari, tashin alkiyama, ba mu san yadda za ta kaya ba. To Allah ya ce in dai kana ciyar da dukiyarka wa talakawa, miskinai, gajiyayyu, mabukata, kana ɗauka kana taimaka ma addinin Allah, to ranar Mutuwa ba za ka samu wannan tsoron ba. Allah zai amintar da kai. Mala'iku za su yi ma albishir cewa inda za ka babu tsoro sai dai aminci. Wala hum yahzanun, kuma za su yi bakin ciki ba saboda abin da za su bari na 'ya'yansu ƙanana, kila da matayensu waɗanda suna son su, kada su tagayyara bayan wucewarsu. Sai Allah ya ce a'a, wannan bakin cikin su kan ba za su same shi ba. Allah zai ɗaukan musu nauyin kula da abin da za su bari, wanda tsoron tozarcinsa shi yasa suke damuwa, suke shiga cikin bakin ciki. Duk wannan sanadiyar faciyarwa. Allah ka amintar da mu. Sai malai ce wa min a'azami atharil judi, yana daga cikin mafi girman alamu na kyauta da sadaka da yake biyo mutum baya, kuhwai gurabu na kyauta da sadaka wadda in kana yi wannan kuhon za su haɗu da kai. Wal infaqu fi sabilillah, in kana ciyar da dukiyarka a fuskokin alkhairi zaka samu wannan athar, anna atharahuma, gurabu ko kuhwai ko alamomi na kyauta da ciyar da dukiya dan Allah, saril maf'ul kasban lil ajri, tasirin shi yana tafiya yana neman lada. Ba'dal mauti, wannan fa ana maganar bayan mutuwa. Duk mai ciyar da dukiyarsa ga waɗanda ya kamata ya ciyar wa gare su, to ya sani bayan mutuwa ma zai ci gaba da samun lada. Yaqulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa idza mata Ibnu adam, in dan adam ya mutu, wannan ba wani mutum ba ne daban ake kira dan adam, a'a da ni da kai ne da shi, mu din ne ƴaƴan adam, ƴaƴan annabi adam. To idan ni mutu ko kan mutu ko shi ya mutu, in qata amaluhu illa min thalathin, aikinsa ya yanki sai fa kalan aiki uku shi kaɗai ne ba zai yanke ba. Idan kan mutu an ruhe baka ladar sallah asuba da kake zuwa kana yi, ko azzuhur ko la'asar ko magriba ko isha'i, duk wata nafila da kake yi ta sallah an daina baka ladar. Haka azumi da kake yi na farilla da na nafila, azumin Litinin da Alhamis shi kenan fa an ɗauke alƙalami. Karatun alƙur'ani da kake ba a koma baka ladar wannan karatu. Zikirin da kake yi ya dakata, an dakatar da ba da ladar da ake maka saboda kana ciyar da iyalinka. Sai annabi ya ce illa min thalathin, sai dai fa kalan aiki uku. Akwai jinsin ayyuka guda uku waɗanda ko ka mutu zaka ci gaba da samun garaɓasa, bonus ne, Allah zai ci gaba da baka garaɓasa. Sadaqatun jariya, kai wata sadaka wadda amfaninta yana gudana, kamar gina wurin ibada ko shibka ice ana cin 'ya'yan itacensa ko kuma ana shan inuwarsa, gina rijiya ko jawo wata ƙorama ana shan ruwanta. To irin wannan haka koma ma Allah, in dai wannan abin da kai yana nan jari yana gudana, za a ci gaba da baka lada. Shi kaga wannan aiki ne wanda kowa zai iya shi. In kana ganin gina rijiya ya maka yawa sai mai kuɗi, to ai akwai shibka icce, dasa bishiya, bishiya ko ake cewa icce. Ka samu icce ka dasa inda ya kamata, musamman a wuraren haɗuwar jama'a, masallatayya, makarantun ne da sauran wuraren haɗuwar jama'a inda ba a hana ba, bal ma akwai buƙatar yin hakan, sai ka zo ka samo iccen ka ka dasa kuma ka ci gaba da kula da shi. Idan ya girma ana amfanuwa da shi, sawa'un 'ya'yansa ake ci ko inuwarsa ake sha, to har ka mutu ka koma ma Allah ba za a daina baka lada ba. Kana raye ana baka lada, bayan ka mutu ladar za ta ci gaba da gudana. Kaga ladar da za ka samu a raye ba za ta kai wadda za ka samu bayan ka mutu ba. Saboda duka rayuwarka shekara nawa? 60 ko 70 ko ɗauka ma ka shekara 100. To wanda ya dasa icce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shekara 100 misali sai koma ma Allah. To iccen in dai har yanzu yana nan, to Ya yi shekara 1400 da ‘yan kai ana ba shi lada. In dai iccen yana nan. Kaga wata garaɓasa ce wadda ga ta nan kuma tana da sauƙi gare mu, amma kun ba mu. Haka in kana da kuɗi ka gina rijiya inda ake buƙatar ta. Sadaka ce mai gudana. Wani bawan Allah da na sani, kayan ciwo ya kayar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Yana bincika gida-gida, shi gida-gida, gidan da babu rijiya sai je gina musu rijiya. Haka yake. So sadakatun jariya wato ta kasu gida-gida, akwai wadda ta danganci masu kuɗi, akwai kuma wadda talakawa ma suna iya su yi. Akwai ta ƙarfi kamar irin wannan dasa ice da bashi ruwa. Na farko kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ya karantar ana amfanuwa da shi ta kowace hanya. Kamar yanzu idan mutum ya yi karatu, za ka ga ai rekodin an aji. To matuƙar al'umma suna amfanuwa da wannan karatu ta hanyar kiyaye shi da aka yi, to zai ci gaba da samun lada. Ko kuma ya buga littattafai, ya zuba ilimi a ciki, ya koma ma Allah. To aka ɗauko wannan littafa aka karanta, sai ya samu lada. Ko kuma ya karantar da ɗalibai sun gane, sun fahimta, suna aiki da wannan ilimi, duk suka yi aiki da shi, sai ya samu lada. Shi kaga a nan kam wanda ya zarce kowa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wani ilimi da ake karantawa na addini sai Annabi ya samu kamishu, sannan sahabbansa su biyo baya, sai sauran malaman. Waɗannan kusa-kusa da kalli wasu malaman namu sun koma ma Allah, amma har yanzu da su ake cin kasuwar addini. Har yanzu wani addini zai rikice mai, bai ga malamin da zai tambaya ba, sai ce a'a, ai ina da karatun malam wani yana nan, bari in ɗauko, irin su malam Jafar, irin su Albani, irin su Sheikhuna Abubakar Mahmudu Jumi, Allah ya ji kansu da rahama. Da an ɗauko an saurara, sai hukunci ya bayyana. Ko kuma a'a, ba a ma yi niyyar kai ga hukuncin ba, ana sauraron sai su ambaci wannan hukunci, sai ka ji ashe abin da nake ba daidai ba ne, to na bari sanadiyyar wannan. Mutane da dama sun daina shirka saboda wa'azin waɗannan malaman namu, kuma su ɗin ba su san su ba, domin ko da suka taso su waɗannan matasan, malaman namu sun koma ma Allah madaukakin sarki. Wani sunan Malam Jafar kawai yake ci, amma bai yi rayuwa da shi ba. In ka ga ya gan shi, to ya gan shi ne ta hanyar waɗannan abubuwa. To suna nan da yawa, Allah ya gafarta musu. Kaga su kan tasu ta yi kyau. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa almajiransa su ne sahabbai, har almajiran sahabbai su ne tabi'ai, har zuwa almajiran tabi'ai da almajiran waɗanda almajiran tabi'ai, har a zo zuwa ga dukkan mutumin da ya tashi yi wa ilimi hidima, ana amfanuwa da wannan ilimin nashi, to ko ya mutu ya koma ma Allah, za a ci gaba da bashi lada. Allah ka sa mu samu muwa mu hala. A mutum na uku wanda yake samun lada ko bayan ya koma ma Allah, aw waladin salih, ko Allah ya bashi ɗa nagari. Waladin ɗa, to ba ɗan ba kawai, a'a, me wannan sifa ta salaha, salihin, waladin salih, kaga sifa da mawsuf, ka samu ɗa nagari. To kuma salahiyar yaro tana da alaka da kai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk ɗan da aka haifa na kirki ake haifo shi, sai dai in iyaye ne sun canza wannan kirkin zuwa ga rashin kirki. Sai dai kuma akwai abin da Allah yake kaddarawa, ka yi iya ƙoƙarinka, amma kuma sai Allah ya kaddara abin da ya ga dama, to wannan ka fita. Ka yi iya ƙoƙarinka wajen zuba tarbiyyar yaron, ka zuba masa tarbiyya, amma kuma sai ya hita wajen wannan tarbiyya, ya fito marmakon yaro na kirki ɗa na gari, sai ya hito cikin ɗiyan da ake cewa ai ba su da kirki. So kaga kai baka da matsala. Annabi Nuhu alaihi salamu ɗansa kahiri, bayan ya iya ƙoƙari ne yana kirayin shi zuwa ga addinin musulunci da kuma wato ɗabi'antuwa da kahiri. To me lahin Annabi Nuhu alaihi salam? Kai ma uban yanzu in kai iya ƙoƙarinka wajen tarbiyyantar da ɗanka, sai ɗan ya kauce ma tarbiyyarka, Baka da matsala a wurin Allah madaukakin sarki. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mare sai abin da take iyawa. Dukkan abin da mutane suka ce ba haka ba. Da ya samu dan malami ya samu wato kauce hanya, sai ka ji mutane suna ta magana, ai dan malam wani, amma ko bai kyautu ba. Har shi malamin ma wasu sai sun ga laifi. Wannan ba daidai ba ne. In ya yi iya ƙoƙari ne ya fita zargi, sai dai in ya yi sakaci, malami ne ko ba malami ba ne, to kuma zai zamo abin zargi a wurin Allah madaukakin sarki, kuma wannan garabasa ba zai same ta ba. Kuma wannan yana nuna duk ɗan da yake ma mahaifansa addu'a akwai alamun ɗa ne na gari. Mugun da baya mai mahaifansa addu'a. Haka mu ci gaba da yi wa mahaifanmu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, matattu daga cikinsu kenan. Waɗanda suke raye kuma Allah ka cika musu da imani da musulunci. Shine kenan ya da'u lahu, sifarsa ta gaba, ya da'u lahu, yana ma baban addu'a ko mamar addu'a. Gashi da nagari kuma yana ma mahaifan addu'a. Ko yaushe ya samu dama, ko yaushe dama ta budu ta addu'a ya samu wata sa'a, to zaka ga yayi ma mahaifansa addu'a. Kamar yanda wanda yake da mahaifa a raye, duk lokacin da wata dama ta samu, ya samu abin duniya, kaga ya kamata ya kyautata ma wannan mahaifa din, ya ba su abinci, ya ba su abin sha, ya ba su tura da duka abin da suke buƙata. Yanzu sun koma ma Allah, amma ka samu dama ta ibada, ka tashi cikin dare kana bauta ma Allah madaukakin sarki, kana qiyamul laili, kana addu'a, to ya kamata in ka roƙa ma kanka iyayenka su zamo na biyu. Ka roƙa ma mahaifanka Allah ya musu rahama. In guda ce mace mahaifiya, Allah ka yi mata rahama. In mahaifi ne, Allah ya masa rahama. Allah ka sa kabarin su ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Ya Allah, kada ka sa kabarin su ya zamanto rami daga cikin ramin wuta. Ko da da Hausa kai tai ka karanta Alkur'ani ne za ka yi addu'a, to ka hada da mahaifanka. In kana mance mahaifanka a cikin addu'a, musamman sun koma ma Allah, wannan yana nuna akwai gyara cikin rayuwarka. Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka ce Allah ka tausaya musu kamar yadda sun ka tausaya min lokacin da ina ƙarami. Kalli yadda mahaifiya take tausaya ma ɗanta, kalli yadda mahaifi yake ma ɗansa hidima saboda tausayawa. Yau sun koma ma Allah, sai ka roki Allah, Allah ka tausaya musu kamar yadda sun ka tausaya mini ina ƙarami. Allah ka gafarta mahaifanmu. Walillahi darul Imam Shafi'i indama qala, Imam Shafi'i ko Imam Suyuti, Allah kaɗai ya san yawan lada Imam Suyuti da ya wannan baitutuka lokacin da yake cewa idza ma tabnu adama laysa yajri alaihi min khisalin ghayru ashri. Idza ma tabnu adam, in dan adam ya mutu, dani da kai yake magana fa da shi, laysa yajri alaihi min khisalin, laysa babu min khisalin wata ɗabi'a daga cikin kyawawan ɗabi'o'i da ya saba yi, karatun alƙur'ani, to laysa min khisalin, sai ka dawo ka ce yajri alaihi, wadda zai ci gaba da samun ladarta, tana tafiya yana samun lada ghairu ashir, banda guda 10 kacal. Hadisi ya ambaci 10, hadisin nan da muka kare ya ambaci guda 3 ko, amma malam a waƙa ya ambaci guda 10, kuma goman suna da goyon baya na dalili. Akwai hadisan da suka zo suka ambaci 10. Yace ulumun bathaha wa du'a'un najal wa gharsun nakhli was sadaqatu tajri. Yace ulumun bathaha, abu na farko ilimin da ya yada a cikin al'umma, ya karanta da ɗalibai, ana amfani da wannan karantarwar tashi, to zai ci gaba da samun lada. Wa du'a'u najali, da addu'ar da yake samu mai yalwa, matuƙar ka koma ma Allah, mutane suna maka addu'a, wannan addu'a tana kai gare ka. Ta ce Allah gafarta ma wani. Kada mu zamanto maruwata ga ƴan uwanmu da suka koma ma Allah, babu abin da suke buƙata gare mu irin addu'a. Wani zaka ga kansa da yake ma addu'a, sai dangin shi, iyaye da sauransu. Amma wani da ya mutu a wancan unguwa, ka shi ba damuwar shi ba ne, ya mutu ba ya mutu, to Allah ji kanshi. Bakin addu'a kenan.
Wasu lokuta lokacin da muke faɗar Allah ka ji kanwa ne, ban ma damu da addu'a muke yi, zuciyar bata nan, baki kawai yake faɗa don ya saba da an ce ayi rasuwa, wayan rasuwa ne, to Allah ya ji kanshi. Zai zama Allah ya ji kan ta zamo cikin kalmomin mu na al'ada. Me yasa idan ka zo qiyamul laili ka kai goshi a ƙasa ka ce Allah gafarta min, gafarta mu mahaifana da suka mutu a unguwa, ka san je Allah ya mu Alhaji Ɗanladi rasuwa, sai ka ce Allah Alhaji Ɗanladi ka gafarta masa. Ba zumuntar uwa ba ta uba tsakaninka da shi, me ya alaka? Musulmi ne. Ai Allah ne ce ka riƙa cewa Allah ka gafarta ma waɗanda suka riga mu da imani. Haka daidai duk lokacin da ka ji wani bawan Allah ya rasu, roƙan masa Allah in ka samu dama, Allah ka gafarta mu. Ba san bakin da Allah zai karɓi addu'arsa ba. Kai ma kana son in ka koma ma Allah, bal ma ba abin da ka fi so in ka koma ma Allah irin bayan Allah da suke raye su roƙan ma Allah ya gafarta maka. To kai ma kai sai ka samu wannan tukuicin kamar yadda ka sama musu. Haka wa du'a'u najalin, da addu'a mai yalwa, wa gharsun nakhli, da kuma iccen dabino da ya dasa. Ba lalle ba ne sai dabino, amma dabino cikin itace sarki ne dabino ba. Abin da yasa babu gane darajar dabino, saboda mu dabinon da ake kawo muna sunan shi ne kawai dabino, an gane ku? Amma in ka ga dabino na ƙwarai zaka ce a ashe mu ba dabino muke ci ba, ana dai ambaton shi dabino, amma haƙiƙani ba dabino muke ci ba. Wani bawan Allah kila ma yana gaba na ya taɓa kawo min kwalin dabino, yana cikin masu karatu tun yana karimi a wurina. Wannan dabino in tashi da safe sai in ci shi, shikenan sai in sha ruwa. Da shi nike kari kun baya isa ta. In ci in ci in ci in sha ruwa. Wallahi kaman ka ci tuwo. Amma wannan dabino namu in ka ci sai ta sama da ƙwaƙƙe ba ba haka ba, saboda ƙarhin shi. Na kana son ka ji daɗi ne sai ka jiƙa. To wani dabino in ka je Saudiya sai ka yi mamaki, sai ka ce dabino ne, a ce eh dabino, ai naka kawai suna ne, wannan ma shine dabino. Amma sauran itace ma suna shigowa ciki. Akwai iccen da yana da fa'ida guda biyu, ya ba da inuwa kuma ya ba da ‘ya'ya, irin itacen dabino da malam ya faɗa, da itacen su mangwaro da kuma itacen su apple ma icce ne ya ba da ‘ya'ya. Na baiwa tana da inuwa, tana da inuwa ko ba ta yi sosai?
Ba ta inuwa sosai. Da gwaiba da lemu ba sa
Yawa duk lemu ma da gwaiba duk ba su inuwa sosai.
Kwanci.
Yawwa, to a dai samu a dasa, ko dai amfani guda aka samu, ko ba haka ba. Ga dogon yaro nan, kaga ice ne mai haƙuri a irin yanayin mu na Sahara, saboda sanyinsa suna tafiya sosai a cikin ƙasa, suna samun kansu ruwa. Kaga da ya kama shi kenan. Yanzu da nan da ta wuce da kasa ya ce sun kama shi kenan sai ka tafi. Wani kuma gani yakan in ya dasa dabino an ci, a'a sai fa an shekara 50 a ci 'ya'yansa 50, sai ka ina ne ina shi. To kai wanda kake ci fa baka tunanin wa ya dasa mashi, wanda ya dasa mashi ya tsaya ya ci shi. Bale ma yanzu alhamdulillah an zo da dubaru wanda ɗan lokaci kada an ce shekara guda ma sai a ci, haka ne ko? Sai ka ga an ci 'ya'yan dabino shekara ɗaya. Cikin abu na huɗu bayan ilimi da addu'ar da ake ma da dasa itace, sai ma ne ce wasu sadaqatu tajari, da dangin sadakokin da kai wanda bayan ka wuce ma Allah amfaninsu yana ci gaba da wanzuwa, al'umma suna amfanuwa da su. Kamar misali da muka yi na itace da rijiyoyi da sauransu, da gina masallatai ko da makarantun ne da waɗanda Ubangiji ya ba abin duniya. Wa baitul lil garibi, haka ne ko? A'a. Wirafatu mushafin wa ribatu thagrin wa hafru bi'rin aw ijra'u nahrin. Yace wirafatu mushafin, aiki na gaba gadar da alqur'ani mai girma, inda ake karanta alqur'ani, ko ba haka ba? Za alqur'anan mu ai Allah da ya sauƙi ba sanan ba an ruhi. Su Malam Abdulaziz sun kulle, sai can ka ga wani bawan Allah masu shekaru irin Alhaji ya buɗa ana yi, kenan kuma ya ruhe ya koma rairan su kadai. Amma kaga matashi masha Allah Matasa sun zo cikin masallaci suna karanta Alkur'ani tsakanin magariba da isha'i, ai ba kasafai kake samu haka nan. Lokaci ne mai tsada, kuma mafi yawanci an sauko daga kasuwa magariba zuwa isha'i. Zai hana an ƙare sallar magariba ka tsaya masallaci ka ƙare azkar, ka ɗauko Alkur'ani ka karanta. Haka bayan sallar asuba shi ba lokaci ne mai tsada. Ba a fita kasuwa ba, kuma ba yanzu za a fita kasuwa ba. Amma sai ka ga ina bacci yake ji. To me yasa baka yi bacci da wuri ba har ya ishe ka? Ƙarfe nawa ka baro kasuwa a matsayinka na ɗan kasuwa? Ƙarfe nawa ka baro gona a matsayinka na manomi? Ƙarfe nawa ka baro ofis a matsayinka na ma'aikacin gwamnati? Ashe ya kamata ka kwanta da wuri. Ƙarfe 9 ka kwanta mana, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, awa 7 kana kwana. Awa 7, baccin awa 7 don Allah bai isa ba? In bai ishe ka ba, baka da lahiya, roki Allah ya baka lahiya. Ko kuma kana da kasala, roki Allah ya raba ka da kasala. Kaga sai ka tashi da wuri ka bauta ma Allah, gari ya waye ka bauta ma Allah, shikenan kai wanka ka wuce kasuwa. Idan ka yi aiki da rana ka gaji a gona ko a ma'aikata ko a kasuwa, to akwai abin da ake kira ƙailula. Ka samu ko na minti 30 kai. Amma mun cika rayuwar da ayyuka daban-daban, mu je nan mu je nan, wai mu lalle sai mun yi kuɗi, kuma har yanzu an ki kuɗi. Shekara nawa kana yi? Wani ya shekara 40 a je nan a kai can, jikin ya ba an ki bashi hutu, kun ba yi addinin yadda ya kamata ba, kuma kuɗin da ake so a yi har yanzu ba a yi su ba. Kaga me ake kira? An ɓata biyu guda ba ta gyaru ba. Da haka mu yi ƙoƙarin tsara lokacinmu da ayyukanmu, mu riƙa samun lokacin hutu, ba don mu huta ba sai domin mu yi ibada. Sai Malam ya ce, wa ribatu thagrin ko thagrin, da kuma ribadi kafa inda ake tunanin wato maƙiya za su iya kawo farmaki. To kana da dubaru ko akwai sadaukarwa, sai ka je ka tare wurin da kai da wasu. Shi ku je ku yi baccin ku, muna nan. Kamar yadda yake faruwa wasu wurare a Najeriya. Irin mu dai alhamdulillah, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Dattawa suna gida kwanci da mata da yara, samari sai su fita. Saboda mi? Tunanin za a kawo musu farmaki. A zo a kakkashe wasu, a tafi da wasu. Ba mai aminci. To sai samari kaga sun fita wajen gari. Wasu tun ƙarfe 10 na dare ba su dawowa sai an kira sallah asuba sannan su dawo. Wasu sai gari ya waye musu a can sun yi sallah asuba sannan su shigo. Wannan ribaɗi ne. Saboda an taimaka al'umma annabi, musamman masu rauni, minar rijali wan nisa'i wal wildan, la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Ba su da wata dubara, ba su da inda za su je su yi hijira, sun kwanta cikin gida sun ji daɗin su saboda waɗanda sun ka fita waje. Wannan ana lisawa shi a babin ribaɗi. Asalin kalimar wato wurin ɗaure dawakai, domin in ka ɗaure dawakai a bakin gidanku ko aka shiga gari aka ga dawakai, an san waɗannan fa in ta tashi akwai wuta, ko ba haka ba, yaƙi saman doki, iyawa ne. To in an ka ga akwai ƙwararru waɗanda sun ka iya hawan doki kuma ga dokunan, to ba a tsokanar ku. To daga nan aka samu wato ribaɗi. To abin da ya sa ribatun ya shigo, duk da shi da mutum ya mutu a ya daina ribaɗi. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake ribaɗi, to ladar da ake bashi in ya mutu ya koma ma Allah za ta ci gaba da gudana. Wa hafrul bi'ri, ko kuma tona rijiya, gina rijiya, haƙa rijiya. Ka samu inda ake buƙatar rijiya kai. Kuma wannan fa da dama wato masu ƙaramin hali daga cikinmu suna iyawa. Amma an bari sai wata ƙungiya daga Larabawa, da ƙasashen Larabawa sun zo sun gina mana rijiya. Shi ainihin rijiyar wani ce, ko rijiyar wata ma'aikata ce. Wasu fa da suke ba da wani abu yana zo muna nan Afirka, wallahi irinmu ne. Illa tattarawa suke yi. Mun sha faɗa. Iftarin da ake zuwa da shi ana mana daga Saudiya, wanda yake buɗa ma baki wani ma kafin shi wadata. Amma me yake faruwa? Su suna da kamfuna. Kawai za a buɗe iftar, ana sayar da takarda matsayin shi da ka saya, Ka zo ka ba da riyal ɗinka biyu ko uku, sai a yanka maka takarda. Haka a zo a tattara kuɗin talakawa, sai a zo nan Najeriya ko Nijar ana baka dabino kana alhamdulillah daga Saudiya ne. Daga dai talaka ɗan uwanka. Allah kila ma Malam Hamza ka fi shi wadata, amma shi yake buɗa ma baki. Kai mai tsoron talauci, babu tsari. Allah ya sauke. To shine wato akwai da daman mu waɗanda suna iya gina waɗannan rijiyoyi. Ka zo wani ƙauye ka iske ana wahalar ruwa. To guyaya, to rijiya guda muke da ita. Ruwan suna da nisa, suna da nisa. To yanzu ya za mu yi? Ka tuntuɓi wani da wani da wani. Da Allah mu haɗa ƙarhi da ƙarhi, mu je mu gina mu gari kaza ko unguwa kaza rijiya. Za mu iya ne, ko murtake ma za a iya. Kawai dai mun bar wato ainihin junanmu a sake ne, amma in dai za mu kama hannun juna, ayyukan alkhairi da dama za mu iya yi. Ba sai mun jira gwamnati ta zo ta yi muna ba, gwamnatin mu ballantana gwamnatin wata ƙasa. Au ijra'u naharin, ko kuma gudanar da wato jawo wata ƙorama daga wani teku. Ga teku sai a jawo ƙorama daga gare shi. Ana wannan. Yanzu wannan hannun ruwa na Yamai, Harobanda. Wani bawan Allah da ni sani, shi mai kuɗi ne, sai jawo ruwan zuwa cikin gida ne. In za a abinci kawai zuwa aka yi wannan ƙoramar da aka jawo daga wannan ruwan, wannan tafki, tafki ne ko? Wannan tafki wanda ya ratso ya wuce har Najeriya. Sai a je cikin wannan ƙoramar sai a ɗebo a kihi, lahiyayyen kihi sai a dafa kowa ya ci a gidan. Kaga wadata. To ashe ana iya yi hakan. Wa baitul lil garibi banahu ya'wi ilaihi aw banahu mahallu dhikri. Wa baitun, abu na gaba aiki cikin ayyukan da ko mutum ya koma ma Allah yana samun lada in yayi su. Wa baitun, gida lil garibi da ka gina domin baki, shine banahu. Banahu da ya gina lil garibi don baki. Gida ne ka gina saboda baki ko kuma tuzurrai wanda ke buƙata aure amma ba muhalli, ko ba haka ba? In an ce baki, kada ka ce a to duk bako ya zo in sauka da shi. A ai muna da bakin malamai da bakin ɗalibai. Akwai ɗaliban da za su zo daga wato ƙauyukan da suke kewayen Konni, su shigo Konni domin yin karatu ko ta muhimma tasu wadda addini ya yi dare ta, amma ba su da wurin sauka. Sai ka ce ku zo ku zauna nan, ga sharuɗa kaza da kaza da kaza da kaza. Za ka samu lada har bayan mutuwarka, in dai inda ka bayar da wannan aikin ana kula da shi, to za ka ci gaba da samun lada. Abinda ake kira waƙafi kenan. Shi ne wa baitul lil garibi banahu, ko gida da ya gina domin baƙi ko ɗaliban ilimi ko waɗanda ke buƙatar yin aure amma kuma abin ya gagara. Sai ka ce to ka sadaukar da waɗannan gidaje domin waɗannan mutane da aka ambata. Ko dai samarin da ke buƙatar aure amma muhalli ya gagara. Ba wai mai mata biyu ba yana son ta uku, ya zo ya ce ni ma a bani, a ba Allah yi haƙuri. Ko ma mai guda yana son ya yi ta biyu, da Allah ka yi haƙuri. Ko ba haka ba? Ga samarin mu nan suna buƙatar muhalli amma babu. Yana da ƙarfin yin aure, yana da ƙarfin ciyar da matar, amma ina matsalar take? Ba muhalli. In baya iya ɗaukar haya, in baya iya biya. Da an samu masu kuɗin mu suka yi wannan, suka bayar matsayin waƙafi, suka dubi wata ƙungiya kamar irin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar Kitabu was Sunna, ƙungiyar Ihya'us Sunna, sai suka ce ko kuma wato abin da masarautun nan mu ba a ba gwamnati, ko gwamnati tana jujjuyawa. Ce a ga masarautun nan mu, gida kaza da ni gina na bayar da shi matsayin waƙafi. A samu bayun Allah waɗanda suke buƙatar yin aure amma sun kasa samun muhalli, sai a ba su har lokacin da Allah ya hore musu, da sharaɗin za su ci gaba da kula da wuri. In ka san ɗan adam akwai matsala tsakanin shi da muhalli. Wai shi duk abin da ya san ba nashi ba ne na muhalli ko na abin hawa, to bai kulawa da shi. Yasa kake ganin ana ta samun matsala tsakanin 'yan haya da masu gidajen haya, da kuma waɗanda ake ɗaukar taimako na gida a ba su. Wani bawan Allah aka yi rigima da shi, shi fa ana mai gidan an kai ya zauna, amma idan ya zo da mashin ɗin shi na hawa, da shi yake buɗe rambun gidan har ya wuce, saboda tsabagen ƙeta. Akwai mutanen da aka ara musu gida, suna zaune a cikin gidan, suna amfani da gidan, amma wai sai mai gidan ya zo Sai suka yi mai wato koken haƙi ya yawa cikin gida, da Allah a taimaka musu a cire musu. Mai irin waɗannan don Allah ya za ka yi da su? Shi yasa kake ganin ababen hukuma a hannunmu ba su da ƙarko, don ba mu darajanta su, ba su da kima a cikin zukatanmu. Sabanin namu, wannan ba daidai ba ne. Inna Allah katabal ihsan ala kulli shay. Allah ya ce komi a kyautata masa, komi. An baka ka zauna ka kyautata mana. Baka sani ba ta hanyar kyautatawar Allah ya ce to mu ma bari mu kyautata ma mu baka naka mallakar kanka. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. To shine malam yake cewa ya awi ilaihi, yana koma masa. An ce ya awi ilaihi, ma'awa makoma. Yanzu nan da mun bar karatun nan kowa ya san makomarsa. Kowa wani yana da gidansa, wani kuma yana da ɗakin shi. A kowa zai koma makomarsa. To shi kaga gari bai da makoma, ko ba haka ba? Bai da makoma. To idan ya san akwai wani gida da aka gina dan su, sai kaga ya je wuri. Aw banahu mahallun, ko kuma ya gina wannan wurin mahallun dan ya zamo bagire zikirin, mahallu zikirin, ko aw banahu mahallu zikirin, ko ya gina shi domin ya zamo wurin da ake ambaton Allah, kamar masallaci ko makaranta ke, kamar wannan masallacin da muke ciki. Allah ya saka mu wanda ya ba mu shi da alkhairi. Kaga har ya koma ma Allah ana bashi ladashi. Azamu sarakatun jariya, ya shaida, ya tabbatar, duniya ta shaida, ya bayar da shi don Allah. Sai ce mi wa ta'alimun lil qur'ani karimin fa khudha min ahadithin bi hasri. Wa ta'alimun lil qur'ani karimin, ya karanta da al'umma da dama alqur'ani. Don daga irin wannan malamanmu na islamiyya, magana ta gaskiya wato ina hasada su. Kwarai kuwa, hasada ce wadda ta dace. Kaga malami amma ya karanta da ɗalibi sama da 1000 waɗanda tashin farko ba su iya alifin ba'un ba, yanzu ko ina cikin Qur'ani suna iya karantawa. Kuma su ma wannan dubun ko ne ya ji ya karantar da dubu. Wannan malami ina lada ce za ta tsayawa. Yasa malamanmu na islamiyya albishiri, daina ganin cewa ku ba kowa ba ne. Kawai an bar ku ga kuma karanta alqur'ani, kuna sanar da alqur'ani. Ga alhazai can a kasuwannin nan su suna abin da suka ga dama. Kai ku rigar sawa ta buwaye ka, kana ta fama da kuɗin sati ku goma jika goma ta buwaye ku daga hannun iyayen yara. Kar ku damu. In akwai yadda za a yi a bunƙasa hanyar nema, a bunƙasa. Amma wannan aikin da kuke yi wallahi zaɓen Allah ne. Allah ne ya zaɓe ku. Annabi ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wanda ya fi daga cikin ku ba wai masu kuɗi ba ko ma'aikatan gwamnati ko sarakuna, a'a, wanda ya je koyo alqur'ani kuma ya zo yana koyar da shi, shine fi alkhairi. Haka ka san aikin da kake aiki ne na Allah. In wance yana aiki a ofis ɗin gwamnati, kai kana aiki ne a ofis ɗin Allah madaukakin sarki. Allah ne mai maka albashi. To amma dai a zan taimaka musu, ko ba haka ba? Wani bawan Allah yake ba ni labari, yake cewa ya je yana fama da tufafin shi dai sai a hankali, kuma da su yake shigowa islamiyya. Ga yaran islamiyya da gigara, ko ba haka ba, musamman 'yan mata daga cikinsu. Da kunne na biyo ta taga wata islamiyya, wani malami na ciki, wata ke ce ma 'yar uwarta, yau malam da dauɗa ya shigo. Wallahi. To shine ya ce suturar shi ta ɗan yi nisa sosai. Sai ya samu wani alhaji ya bashi tago da wando da riga masu kyau. Kunce ne, amma dai suna da dama. Sai saka ya shigo islamiyya, shi ma yana bubbudawa. Ka san in ka sa tufafi masu kyau kana jin daɗi, ko ba haka ba? A baka ganin mutane ranar sallah ba yara ƙanana ba, har manya kallon jikinsu suke yi. Wannan wato wata baiwa ce ta sutura. Yana shigowa yana aza riga, sai yaro ƙarami ya ce, la, malam ya saka tufafin baba, malam ya saka tufafin, ashe ya gane na ubani na. Allah ubangiji ya sauke. Aga dan Allah malaman mu in za a ba su, a zan ba su sabbi, ko ba haka ba? A ba su yadin su su dinka mana, sai su kai wa telan su. A ce malam ga wannan shaddar, in ka bashi kuma sai kai mai ce ga kuɗin dinki. Shi ma malam ya samu ya haɗa, ko ba haka ba? Rayuwar ce. Na wani zaka ga sai ta sha wanki sannan a bashi.
Kai lokacin da take wurinka cikin 40 suke ko 50. Don haka sai wani wata ya wata 2 ko 3 sun kewayo ba a saba. Tana daɗewa a wata sai a mata sa guda, wasu ma sai an yi wata 3 ba a sa su ba. Saboda kana da 30 ko 40 ko 50 ko wani ma 100 yake da shi. Ka ba mai uku, kaga duk bayan kwana 3 za a yi, za a wanke ta, ko akallan duk sati sai ta shiga ruwa. Yanzu kaga kullun raggancewa ta kai, da kaga ta ɗan kece, ah, kaga malaman nan babu tanadi. Lan shekaran jiya na bashi tufafin can sabbi, amma kuma kalli ba su daɗe ina sa su ba, amma sun ware gogewa. A to su duk kwana 3 sai an sa su cikin sokile, don bi ba za su yi rauni ba. Ka bashi sabbi ka gani, ko ma sabbin ka bashi ai sai a hankali. To Allah shirye mu. Da haka malaman Qur'ani mutane ne masu daraja, amma wallahi a cikin al'ummar mu ta yau su ne ake lisawa da mataki na ƙasa. A mataki na ƙasa, ɗalibin da ma aka karantar ya ɗaukaka ya fi malamin kima. Ƙwarai kuwa, ba ka ganin musabaka ake ta Alƙur'ani mai girma? Sai kaga an ɗauki kujerar haji an ba ɗalibin, kujerar umra an bashi, an bashi kyautar mota, an bashi gida, in mace ce an ba ta kayan ɗaki da sana'ar yi, tela ko firigo firjin. Malami yana kallo, ce an ba shi kujerar haji da 100,000, sai malam ya ce a to za mu samu kenan tunda akwai 100,000 sama. Shi fa yana nan ba wai ya je Makka ba, ko Kano bai taɓa zuwa ba. Yaron ne ya je aikin hajji ya dawo ana alhaji. Shi ko malam yana nan bawan Allah. Me ya samu wannan 100,000 da aka basuwa shine aka ɗan ɗibi wani abu. Sai ka je ina iyaye suna cewa ah to ba 100,000 an ka basuwa ba. Wala su mallam sun ɗibi 50,000. Ka wala malaman nan yancin amana ne. Ai yancin amana ne. Haka in an ce ana biki na sauka Alƙur'ani a wata makaranta, idan yaro ya zo yana rera Alƙur'ani sai kaga dangi da yan uwa sun tashi suna ta zuba mai kuɗi. Malami haka ɗaya ka yau inda ma zan samu ɗan wani abu ciki, bai samu. Akwai makarantar da suka shirya biki, yara suka zo suna karatu, to sai wani uba ya zo yana zuba ma ɗa ne kuɗi, to sai wanda ya zama constitution, duk ɗan da ya zo yi karatu sai baba ne ya zuba mai kuɗi. Sai malaman suka ce a to bari mu kwashe kuɗin, suka ci gaba da kwashe abinsu. Wani yaro ya zuba karatu, uba ne na zuba mai kuɗi, sai fa shi yaron, malamai suna ƙoƙarin su riƙe yaro ya tashi a fili. Lai sawai. Dangana ta gaskiya, malamanmu na Islamiyya wallahi suna buƙatar taimako. Kuma matsalar ta masu hali ne. Yanzu kana da ɗiya biyar a Islamiyya, ka yi mallakan miliyan 10 sefa, ana ba da kuɗin Islamiyyar nawa ne ma yake basuwa? Ga wata jikka, wata guda jikka guda. Kana da ɗiya biyar, ka yi mallakan miliyan 100 ma za mu ce, in watan ne jikka 5 za ka bayar. Ɗan mama, na wata ya ƙare, eh to ga jikka 5 ku je ku kai malam. Wani ma sai an koro su. Sai an koro su, suka ga wani yana ta faɗa, wasu malam mana ba don Allah suka yi ba, ya za a koro yaro daga makarantar Alƙur'ani boko su koro, kuma ku koro. Sai kaga ya ba da jikka 5. Wannan talakar mai ɗiya biyar wanda bai wuce mallakar jikka 200 ba, shi ma nawa zai bayar? Jikka 5. Akwai wanda bai ma da jikka 5 ɗin kuma jikka 5 zai bayar na iyali. To inda mai mallakan miliyan 100 ya ɗauki jikka 100 ya ce a kai musu malam, dan Allah wancan talakan da bai da ko sisi ana kore 'ya'yansa, ba za a kore shi ba. Kuma yayinka sai sun yi daraja wallahi a makaranta. A wata makaranta wani mai kuɗi ya shiga, kowane malami sai da ya bashi kyauta mai tsoka. Ya zo ajin ɗiyarsa Maryam, ya iske malamin shi sai aka lunka mai, bayan an bashi aka ƙara mai, saboda me? Shi ne malamin su Maryam, ya shi wannan alaji. Wallahi daga ran nan duk malamin nan zai karatu sai ya ce Maryam kin gane? Ƙarshe sai aka mai da shi Maryam kin gane, malam Maryam kin gane. To me ne ne? Ha, to ba Allah. Uban Maryam ya sa. Don haka dan Allah mu girmama malamanmu masu karanta da Alƙur'ani mai girma. Kuma wani abu da baka sani ba, Wasu ɗaliban da ake kai makaranta ba wai ana kai su don karatun ba kaɗai, don su yi kima, musamman 'ya'ya mata. Sai wai ya yariyar da kai mutum ne kirki ce, ina islamiyyar ta can can take zuwa, ce a masha Allah, kenan waye mai da ita mutum ne kirki zuwa islamiyya. Nauyi ne Allah ya dora ma lalle ka kare iyalinka daga shiga wuta. To baka iya kare su don baka da ilimin da zaka karantar da su, ko kana da amma shagalinka yayi ma yawa. Waye ma kasuwanci, waye karantar da kai 'ya'yanka, waye karantar ma da 'ya'yanka, waye ma noma, waye karantar da kai 'ya'yanka? Baka da wannan lokaci, sai ka ce malam karantar min da su. To shi ko malam ya ce to na aji kasuwa ta, na aji noma na, na aji kaza da kaza, bari in karanta ma 'ya'yanka. To ka je kasuwa ka ciyo riba ka dawo, da Allah me ya kamata ka yi? Sai ka jira malam ya ce a ba da kuɗin sati? Bai kamata ba. Kawai ka ciyo riba ka, malam ga wannan, ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ya taimaka addu'a. Allah ya shirye da mu. Sai malam ya ce fa khudha, waɗannan ayyuka guda 10 waɗanda ko bayan ka koma ma Allah za su ci gaba da gudana, ka riƙe ta. An samo su ne min ahadithi daga hadisan annabi bi hasara taƙaice, ba kama hadisan ba, amma dukkaninsu wato fiqhu ne na wasu hadisai. Wal badlu kyauta, was sakha'u da yalwatawa, dalilin hujja ne ala quwwatil imani, akan ƙarfin imani. Duk marowaci imani shi yake da rauni. Idan ka ga mutum yana samun alkhairi yana ba al'umma, to dalili ne akan cewa yana da ƙarfin imani. Zaka in kuna da mai kuɗi a unguwarku sai ka ga yana rowa, to ba matsalar shi bace. Ina matsalar take? Imanin ne ba da ƙarfi sosai. Kuma idan ka ga kuna da wani mawadaci a unguwarku yana ɗiba yana bayar, ina dalilin yake? Ƙarfin imani ne Allah ya azauta shi da shi. Kaga in kai ma marowaci ne, to matsalar daga imanin ka ne. Wasu diku ta'alluq bil akhirah, in kaga mutum yana ɗauka alkhairi yana bayarwa, da gaske ne zuciyar shi tana da alaka da lahira, da gaske ne. An Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna rajulan, wani mutum sa'ala annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ya tambayi annabi, ayyul Islami khairi, cikin ayyukan alkhairi wafi, cikin ayyukan musulunci wafi. Ayyukan da musulunci ya ce mai suna nan da yawa waɗanda mu sahabbai wai wa yafi? Qala annabi ya ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci ko da ransa ko kuma sai da aka sarrafa shi. An sarrafa sai ka kira bayan Allah daidai lokacin da ka san sukan kashe kuɗin su domin cin abinci, sai ka ciyar da su. Shi ma sha Allah, canji na yau ya huta, musamman tuzarai ko ba haka ba, sauran talakawa. Ko kuma a'a, abinci mai rai lahiyayye ka ɗauka ka raba ma al'umma, kai ko ba lahiyayye ba. A to in ana magana abinci lahiyayye kamar me kenan? Kai masara tana shiga cikin lahiyayyen abinci? Ya ba ta shiga ko? To dawa ba, shinkafa, maka, taliya, masha Allah, ka ji lahiyayyen abinci. To ko irin shi ko ba mai rashin lahiya mutane suna buƙata, sai ka ɗauka ka bayan. Wa taqra'u salama, ɗabi'a ta biyu wadda tana daga cikin ɗabi'o'in da sun kafi a cikin ayyukan musulunci, ka riƙa karanta sallama ala man arafta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, ga wanda ba baka san shi ba. In dai musulmi ne, yi masa sallama, yi masa sallama. Amma wayewa ta zamani ta ci karo da wannan. In ka gaida mutum ka san shi, ba wanda baka san shi ba, ina wai kada ya wulaƙanta ka. Don me zan kama cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum? In baka ɗauko wannan sunnar, sai kawai ka ji ana cewa wane wane Abdurrashid assalamu alaikum. Dan sai su haɗa sunanka da assalamu alaikum, kuma ka yi sunnar annabi. Abdullahi dan Umar yake ce ma yaronsa mu je kasuwa, almajirin su je kasuwa, tun daga farkon kasuwa assalamu alaikum, assalamu alaikum, ai sallama wa mai dankali, ai sallama da kowaye ma ai mai sallama. Ran nan sai zo ya ce mai mu je kasuwa, ya ce akar makalla, kullum kana cewa mu je kasuwa, ba ka sai ba ka sayarwa. Ya ce ai muna zuwa kasuwa ne don mu yi mutane sallama. Kaji fa, shi fa ya dora ma kai ne nauyi don ya samu wannan ladar da ke ƙarƙashin wannan ibada. Kai ku ga dan uwanka amma kana jin takaici yi masa sallama. Wani saboda girman kai ko gida ne shiga baya sallama, wai kada a rena shi. Ai an gama rena ka bawa Allah, ko ba gani ba? A to ka ce ba ka yi mata ka sallama don kada ta rena ka, Kuma redi na nawa karama kallahu. Kai suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum. Wani yau in yayi sallama gida ne, sai mata ce ta ce to yau ko wani lahiya sallama, wani lahiya ko ba haka ba? Kamar yadda wani ya ce tun da ni ji mata ta ce mai I love you, na sa akwai matsala ƙasa. Yana zuwa ta ce a mai gida sanda zuwa I love you, ya ce ke yi bayani Allah akwai wani abu ƙasa. Ya ce miya ai babu wani abu. Ya ce ban taɓa jin kalimar gaba. Da hira ta yi hira, shi na ta kace mai da Allah akwai ɗan biki gare ni, ina son ini far. Ya ce haba ni kan na sa I love you ba na banza ba. Wallahi wani da zai sallama yau a ji sauti ne a gida ne sai an ce to lahiya ko yau. Wani bakin shi gyaran murya wai ya shigo, ka ji fa ya bar na Annabi ya ɗauko nashi. Kuma in an yi magana yan son rai ya ce baya cikin su, wallahi kana cikin su. Annabi ya ce kai sallama, Allah ma da kansa ya ce kai sallama, amma ka sallama sai dai wai a gyara gashi nan tai gonani kaman zaki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce yabna adam, kai dan adam, da ni da kai ake magana da shi. An ko shine ko in yasa ko an in tabzul, in tabzul kai an ne ina ganin an tabzul al fadla khairul laka, shine shi a daidai. An tabzul al fadla, ka ɗauki abin da ya rage ka ba jama'a, khairul laka, shi ya hima alkhairi. Abin da ya rage yana nan cikin akawun fa ce, wani cikin gida yake kai yana ajewa. Wannan duk fadl ne. Me fadla? Ya bincika baya da buƙata da abincin yau, ya ciyar da iyalinsa, ya ciyar da iyalinsa, haka na gobe, haka na jibi, wani hatta da shekara guda za a je yana da abincin da zai ci. Sutura ma bai da buƙata da ita, amma ga wani ya san cewa kala biyu ko uku yake da su, kwamfilin uku yake da su, wani ma biyu, kai ko kana da 100, kaga sauran duk sun zama falalu, ko ba falalu ba ne? Saura ne cikin 100, don ka ɗauko 30 ka raba ma masu biyu suka zama suna da uku uku, da Allah me matsalarka? Babu, babu. Amma mu abin da mun ka fi so mu tara, mu tara. Yau idan yana da miliyan 2 sai fa aje, kaga ana lisawa shi cikin waɗanda suna da ko. To in kaga yayi sadaka, to ya samu wato riba ce, ya je yayi kasuwanci sai ya samu abin da bai wuce jika 5, 6, 7 ba, da ɗan ɗebi na lalura, kila wata dala 100 nan sai a ba bayan Allah. Amma inda zai samu miliyan guda, miliyan nawa kenan? Uku, to ran nan ba sadaka, don zai haɗa ta da ƴan uwanta ne a aji. Zai haɗa ta da ƴan uwanta ne a aji. Idan ya je koma samu jika 800 sai kai can, nawa ya ka jira? 200 su zama nawa? Miliyan 4. To sai koma fita kasuwa, sai samo jika 30 ya dawo. Ya shiga cikin gida aka zo mai da buƙata ta jika 32, ba da jika 30, saura jika nawa? Biyu. Kasa yana da miliyan 3 da jika 800 ba aje. Yau da wani talaka zai zo mai ya ce mai wallahi akwai buƙata, jika ya hatara wallahi abin da ya koro ka ni ma tsugunni ya iske. Ka ganni na wallahi ina buƙatar jika 2, gidan na ana buƙatar jika 2 wallahi, kuma ban da su. Magana ta gaskiya ban da su. Ce ah, to wai Alhaji ya bai da jika 2, na baka ne bai da. Kun ba ɗaukowa cikin waɗancan allazi jama'a mala wa addada, an aje ne. In sun yawa sai a fara sayan hilaye da gonaki da kamfuna da masana'antu. Ka san nawaye? Wallahi na magada ne. Shi bai rabansa hisabi, ya je ma Allah ya masa hisabi. Wannan fa za a raba za su magada ana babu labari, babansu ya mutu ya bar su. Daɗi suke ji. Aka zo aka sai wani gida nasu da biliyoyin kuɗi, dillalai ba su sallama ba. Su suka ɗan gewaya wajen mai sai ya ce kai mun sallama ma ba mu fara. Farawa ne za su yi, su suka sallama da kansu. Daɗi suke ji babansu ya koma ma Allah. Matan ka ma mace nawa take jiran ka mutu, ba ka ganin suna gasar haihuwa? Duk matan mai kuɗi sai Allah wadda ba ta burin ya mutu. Matanmu ne matan talaka suke Allah Allah kan mu mutu. Su ma ba san mu suke yi ba mafi yawanci, kan mu bar su da jirani. To ka ba ta ɗa bakwai ka bar ta kuma ya za a yi? Ta kuma matan mai kuɗi tana gani yanzu ya shekara ta 60 fa, ni ko har yanzu shekara ta 30, yana wucewa zan samu ɗan saurayi daidai ni.
Allah Ubangiji ya gafarta mana. Lokaci yayi, sai mu tashi wa tasadduqu ko abinda mun ka fara daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.